Me sunanka, ɗan uwana?
Sunana Wallace Bible.
Wallace, shin ka yadda Allah ɗaya ne?
Eh, na yadda Allah ɗaya ne.
Ka yadda Jesus Allah ne?
Na yadda Jesus manzo ne kuma ɗan Allah ne.
Ɗan aikan Allah daidai ne.
Ɗan aika ne, kuma ni na sani cewa shi ɗan Allah ne.
In kana nufin ɗan Allah a matsayin ɗan aika ba damuwa, amma kuma shi ba Allah ba ne.
Bible ɗina ya gaya mun shi ne kaɗai haifaffen ɗan Allah, shi kaɗai. Haka na sani.
Amma da ka karanta, ɗan uwana Wallace, na gaya ma ɗan uwana inda kake yankan mun na cikin littafin Gospel of John, Sura na 3, aya na 16, inda ake cewa saboda Allah Maɗaukaki yana son wannan duniyan, sai ya turo haifaffen ɗansa guda ɗaya, duk wanda ya yarda da shi ba zai mutu ba, zai samu rayuwar har abada. To da za ka sake karanta Revised Standard Version of the Bible, wanda manya-manyan fada 30 suka zartar, tare da lura manya-manyan malaman majami'ai 50, sun ce wannan kalma da ake faɗa na haifaffe cushe ne kuma ƙarya ne. To kaga in ka ce haifaffen ɗa, ka yi amfani da ƙaryan da ke cikin cushe. Amma an ka kira shi ɗan Allah a matsayin yadda ku kuke kiran shi, to wannan ba wani damuwa. Don a faɗin ku hakan yana nufin shi na Allah ne. To in kuna hakan faɗin tabbatar da cewa shi mai son Allah ne a matsayin mabiyin Allah, amma kuma shi ba Allah ba ne, shi ɗan aikan Allah ne.
Ka yi haƙuri, za mu samu bambanci da kai, Dr. Naik. Amma ina da dalilai na. Duk da dai na sani wannan ba ma shine tambaya na ba. Tambayoyi na biyu ne wanda nake son tambaye ka yau.
Ina maka maraba, ka yi tambayanka.
Tambaya ta ta farko ta shafi ne wato Islam da kuma Kiristanci. Duka mu riga mun sani cewa Kiristanci ya fara wato ya faro ne sama da shekaru 2000 can baya. To amma kuma shi addinin Islam an fara shi ne wajen shekaru 114 can baya. To, don Allah ranka daɗe, ina so ka yi kirki kaɗan mun cikakken bayani da kuma wasu da dama da suke da wani kokwanto a zuci. Yadda ka yi imani akan wannan lokaci da muke ciki da kuma lokacin kafin zuwan annabi, wato lokacin da musulunci ya fara. To kai ka yarda cewa mutanen da suka yi rayuwa a tsakani za a yi musu hukunci? Wato wanda suka yi rayuwa tsakanin Jesus da kuma tsakanin zuwa annabi Muhammadu.
Dan uwa ya yi tambaya. A bayanin shi ya ce Kiristanci ya fara shekaru 2000 baya, Musulunci kuma ya fara ne shekaru 114 baya. Dan uwa, kai kuskure, shi Musulunci ba shekaru 114 baya ya zo ba. Musulunci yana nan tun lokacin da ba za a iya kirdadowa ba, kuma Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah ba shine ya kirkiro wannan addinin Islam ba, amma shine dan aika na baya kuma na ƙarshe. Musulunci yana nan tun lokacin Annabi Adamu tsira da amincin Allah, Abraham, Nuha, Moses, Jesus, Muhammad tsira da amincin Allah. To ka samu sabanin fahimta ne akan cewa Islam ya zo shekaru 112 baya ne, sam haka ba daidai ba ne. Kur'ani ne aka sauke shekaru 114 baya, amma Musulunci na nan tun lokacin da ba za a iya tunowa ba, a lokacin Annabi Musa. In ka bi koyarwan Annabi Musa tsira da amincin Allah, to za ka shiga aljanna. A lokacin Jesus, in ka bi koyarwan Annabi Isa tsira da amincin Allah, to shi ma za ka shiga aljanna. To amma a yau dole kowa ya bi koyarwan ɗan aikan Allah na ƙarshe, Annabi Muhammadu tsira da aminci, kuma ya yi busharan zuwansa shi Jesus Christ tsira da aminci. Kamar yadda na yi bayani a amsan da na bayar ɗazu a Gospel of John Sura na 16 aya na 12 zuwa na 14, Jesus Christ tsira da aminci ya ce, ina da abubuwa da dama da nake son gaya muku, amma ba za ku iya ɗauka yanzu ba. Amma shi da yake da ruhi na gaskiya zai zo, zai shiryar da ku zuwa hanyar gaskiya, ba zai ta magana a kansa ba, abin da yake gaskiya zai faɗi, kuma zai martaba sunana. To dan uwa, a lokacin Annabi Musa dole ne ka yarda da koyarwan Annabi Musa tsira da amincin Allah. Haka a lokacin Jesus tsira da amincin Allah, in har kana bin koyarwansa to kana cikin addinin Islam. Annabi Musa manzo ne na Islam, haka shi ma Annabi Isa tsira da aminci manzo ne na Islam, kuma ɗan aika na baya kuma na ƙarshe shine Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. Ina ganin ka gamsu da amsa na, ɗan uwa.
Dr. Zakir Naik, ni ina so don Allah ka taimake ni in akwai wani ɓangare na Bible da yake faɗan gaskiya ko kuma akwai wani ɓangare da yake yin ƙarya ne. Ni fa ban gane hakan ba, don Allah.
Kana tambaya cewa ko wani ɓangare na Bible yana faɗan gaskiya ko kuma yana ƙarya da sauransu. Mu mun imani cewa Injil shine littafin da aka saukar ma Annabi Isa tsira da amincin Allah a gare shi. Amma Bible na yanzu an yi haɗe-haɗe a ciki, yana ƙunshe da wasu ɓangare na wahayin da aka yi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar wa Jesus, yana kuma ƙunshe da maganganun Annabi Isa, yana ma kuma ƙunshe da wasu kalmomi na tarihi. Ka yi haƙuri zan faɗi, ya ma ƙunshi ƙagaggun labaru. To kaga ban yadda kaf littafin Bible kalman Allah ne ba. Akwai haɗe-haɗe a ciki, to abin da ya daidai da Alkur'ani ba ne da wani zaɓin yadda da cewa kalman Allah ne. Amma Bible akwai haɗe-haɗen labarai a ciki, kamar misali a Ezekiel na 23.
In za ka ban dala miliyan 100 in karanta Ezekiel 23 a cikin mutane, ba zan iya ba. Kana ji ka san zance ne, ko ba haka ba, ɗan uwana? To ni dai bai yarda kaf cikin littafin Bible kalame ne na Allah ba. Bible ya ce Annabi Lut ya yi zina, wato ya sadu da ‘yarsa. Ba zan taɓa yarda a ce zaɓaɓɓe annabin Allah ya yi zina da ‘yarsa ba. Saboda haka ba komai ne na cikin Bible za a ce wai kalmar Allah ne ba. Wato akwai gaure. Ya ƙunshi kalaman Allah, ya ƙunshi kalaman annabi, ya ƙunshi maganar malaman tarihi da kuma labarai na haɗe-haɗe.
Tambaya ta ta ƙarshe sa.
Ina jin ka, ɗan uwa.
Wannan ya shafi wato babban hukunci da ake yi.
Ina jin ka, ɗan uwa.
Wanda yanzu ma tuni an haramta a ƙasashen da suka ci gaba. Wato wannan babban hukunci da ake yi. To ni da za a tambaye ni a guri na zan ce wannan kisa ne. To, ina son sani ko kai ka imani da cewa Allah Maɗaukaki wanda nake bauta masa kuma har ina masa sujada. To shi ne kawai ya kamata a ce yana da daman ya ɗauki rayuwar wani da mai laifi da mara laifi. Saboda na fahimci cewa ɗazu kana ta bayani cewa akan akwai laifin da hukuncinsa shine a kashe mutum a yadda yake a cikin Kur'ani mai girma.
Ɗan uwa ya ce yin hukuncin kisa a sabbin ƙasashen da suka ci gaba an haramta yi, amma ya ce gashi a musulunci har yanzu ana yi, kuma ya faɗa daidai da ya ce Allah Maɗaukakin sarki ne yake da daman ɗaukar rai. To ai shi sa iya wa'innan laifuffuka da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama a yi hakan, a kashe daidai ne. To ɗazu dama da bayani akan cewa in wani ya zo ya fyaɗe kuma a ce hukuncin kisa ne. Ɗan uwa, yanzu bari in maka tambaya, idan wani ya yi fyaɗe wa mamanka, ɗan uwa, ina maka tambaya ne, ga wani ya yi fyaɗe wa mamanka, gashi kuma an kama shi a gabanka, kuma kai ne alkali, wani hukunci za ka bashi? Me za ka yi?
Zan kashe shi ne, saboda ni ɗan adam ne.
To, amma ka ce hukuncin kisa ba daidai ba ne. To da wani ya yi fyaɗe wa mamanka kana so ka kashe shi, me yasa? To me dalilin? Kai ɗan adam ne, ni ma kuma ɗan adam ne. Allah kuma shine maɗaukaki, kuma ya gaya muna akwai wasu laifuffuka wanda suke yaɗa ta'addanci a duniya. Misali a ce fyaɗe an sa shi a layin da za a yi kisa, na yarda da kai. Na yi irin tambayan nan madubban wanda ba musulmai ba, ɗaruruwansu dukkansu sun ce za su kashe shi ne. Wasu kan ma sukan ce za su kashe shi ne a hankali saboda ya ji zafin.
Kashe shi. Haka ne.
Da kyau, kai mutum ne kuma ni ma mutum ne, to ta yaya wani zai yi fyaɗe wa mamanka ko kuma mamana? Na yarda da kai ɗan uwana, ka sani wannan doka ne na Allah saboda yana yaɗa fasadi a ƙasa. To ta wannan hanyar ɗan uwa, akwai wasu laifuffuka wanda Kur'ani da kuma shari'a suka ba da dama a yi hukuncin kisa. In dai hukuncin daga Allah ne, mu mun yadda, amma ni da kai ba za mu sa a kashe wani ba. Sai dai in Allah Maɗaukaki ne ya ba da dama a yi haka. Ina ganin na amsa tambayanka.
To na gode sa.
Ina maraba da kai.